sarki ya ayyana mana abin da ake so mutane su gane menene sahihanci tsakanin wato waɗannan maganganu da sarki ya mana shimfiɗa da su. To, farko abin da muke so za mu yi magana a kai, shi addini akwai abubuwan da yake kawo mana su a samu abin da ake kiran shi ikhtilafi. Ma'ana shine saɓani tsakanin masu kawo mana wato abubuwa na addini, misali ko da daga Qur'ani ko hadisi ko hikayoyi ko tarihi ko su abubuwa. Idan aka ce an samu wato ikhtilafi, ana samun wato su wane ne suka yi rinjaye ta wajen hujjoji bisa abin da suka yi magana a kai. Na farko, kamar ita Sayyida Hindu, za mu fara duba abin ta fuskan cewa lokacin da wannan abu ya faru tsakanin ita Sayyida Hindu da wato shi Sayyiduna Hamza alaihi salam. Wato lokacin da wannan abu ya faru, ya faru ne tsakanin ita bata musulunci, shi kuma yana cikin musulunci. Na farko, yana da kyau masu sauraro su kalli wannan fuska. Idan aka ce wannan ba musulmi ba, wannan musulmi, yaƙi ya haɗa, to komai zai iya faruwa. Misali game da ita manufarta na cewa a kashe mata wane musulmi a matsayinta a lokacin ba musulma ba, shi kuma a matsayinsa a lokacin musulmi. Yana da kyau duk wanda zai baka tarihi ya ɗauko maka shin wannan abin ya faru ita Hindu tana musulunci ko bata shiga musulunci ba, farko kenan. Sannan a lokacin da wannan abin ya faru, kamar yanda tarihi da bayanai suka nuna kan cewa ta sa a ɗaukan mata fansa, shi ma a nan gurin akwai saɓani na maganganu na cewa eh haka, na kuma cewa eh ba haka ba. Shi sa na fara akan maganan cewa idan har za a yi magana irin wannan, to masana suna duba tarihi wanda yake mafi inganci, sannan sai su ɗora al'umma a kai. Wanda ya zama bai zama mafi inganci ba, to sai a nuna wa al'umma akan cewa wannan tarihin fa bai ingantu ba. To amma a nan abu biyu ne muke so mu ɗora wannan karatun namu a kai, don hankalin al'umma ya dawo kai shine. Na farko, idan wanda ba musulmi ba ya yaƙi musulmi, duk abin da ya sa aka yi wa musulmi ba za a yi mamakin wannan abin ba. Na farko kenan. Ko da musulmi misali in shi ya masa a matsayin mai da fansa, mai da wato kamar martani haka, shi ma wannan ba za a yi mamaki ba dan an san akwai adawa a tsakani. Misali in muka duba kamar cikin suratul Mumtahana, Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakidu aduwi, sai ce wa aduwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati. Anan idan ka duba Allah ya ce aduwi wa aduwakum. Idan mutum makiyinka ne, kai ma kana adawa da shi, to duk abin da zai faru a tsakaninku ba za a yi mamaki ba. To ina son al'umma ta gane wannan nukuta, domin anan sarƙaƙiyan magana yake. Na farko, ita Hindu idan ta sa an kashe Sayyiduna Usman, ba za mu yi mamaki ba a lokacin halin da take. To sannan lokacin da wannan a yaƙin abin da ya faru a yaƙin Uhud ne abin da ya faru, kuma wanda ya kashe Sayyiduna Hamza shine Wahshi, ta biya shi kuɗi mai yawa akan ya kashe shi. Kamar yadda muka yi magana cewa akwai ikhtilafat, akwai kuma khurafat, akwai isra'iliyat, wato abin da ya shafi wato kisas kenan. Idan an zo a nan gurin aka ce to an samu kisas amma waɗanda suke sahihat, sannan an samu isra'iliyat, an samu mawdu'at, an samu khurafat. A cikin waɗannan hanyoyin da ake samu a tantance magana, sai a duba a gani ta ina ne magana wacce mafi inganci ta zo. Misali, kamar mu ce to an samu ta hanyoyi waɗanda suke sahihat, ma'ana ingantattun wato tarihi na magabata waɗanda suka wuce. An samu akan cewa Hindu ta sa an kashe Sayyiduna Hamza a yaƙin Uhudu, kuma wanda ta sa ya kashe shi shine Wahashi. Kuma shi Wahashin nan da ya kashe Sayyiduna wato Hamza, sai ta ce tana buƙata a kawo mata zuciyar Sayyiduna Usman, saboda a duk wannan kissa ta cewa tsakanin zuciya da hanta, kaga nan ma akwai saɓani. Shi yasa ina ganin waɗanda suka ce hanta ne ko waɗanda suka ce zuciya ne, nan ma aka samu saɓani. Sannan waɗanda suka ce eh ta sa an kashe shi dan dalilin ɗaukan fansa, nan ma kaga akwai saɓani. To saɓanin nan da aka samu, wanne ne mafi inganci? Cewa dan ɗaukan fansa ne ta sa aka yi hakan, sai mu ce to zance mafi inganci ba dan ɗaukan fansa ba ne.
Ta sa an kashe shi ne dan jarumtar da ta gani a tattare da shi. Shi sa ma malamai idan muka duba kaman wato al-mu'arrikhun.
Wato shehi.
Ma'ana ta ba da dukiya dan a kashe Sayyidina Hamza. Abin da take da buƙata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, Shek, networking ka ya kashe, ka je off. Shek, wato nan ka buɗe da wurin hankalin mu sosai. Wato ba ta kashe, ta bar an kashe Sayyidina Hamza saboda ɗaukan fansan ɗan uwanta ba ne. A'a, ta kashe shi ne saboda ta ga jarumtansa a cikin musulunci zai iya ya kada su a cikin kafurci. Abinda za ta bar aka kashe shi kenan.
Eh, to shi ne kamar saɓanin da aka yi. Wato akan cewa, amma za mu ɗauki maganar nan ita ce mafi inganci, sarki zaki.
Na'am, na'am. Okay.
Dalili shine ita a cikin fatoyi da aka samu ko tarihi da aka samu a kashi 10, za mu iya cewa 8, ko mu ce 70, 75, ko mu ce wato misali mu ce kaman 7.5 cikin 10, ko kuma mu ce 7 cikin 10n tarihi akan cewa ta sa an kashe shi ne don ganin jarumtarsa, amma ba wai ɗaukan fansa ba.
Eh. Umar. Mm. Oho.
Kashi 2.5 ko kashi 3 suka ce a'a, dan ɗaukan fansa ne. To a nan gurin a ƙa'ida na ilimi idan an samu saɓani irin wannan ana duba minority da majority.
Mm.
To idan aka samu majority waɗanda suka fi rinjaye, to akwai abin da ake sake kuma dubawa ta ɓangaren su. Cewa waɗannan suna daga cikin fiqat, ma'anan abin da ake kira fiqat su ne malamai manya-manya amintattu wanda za a iya cewa kaman wato professors haka, misali mu ce kaman arrasikhun, tabbatattu cikin ilimi wanda kowane fanni sai sun bi diddiginsa kafin su kawo shi su sa a littafi ko su gaya wa mutane.
Sheikh Umar. Na'am.
To kashi 7.5 ko kashi 8 ko kashi 7 su ne waɗannan ɓangaren da ake kiransu wato fiqat. Suka ce a'a, ita Hindu ta sa an kashe wato shi Sayyiduna Hamza saboda jarumta da baiwa da ta gani a tattare da shi. Saboda a lokacin tana kafirci, su a ƙa'idansu, a al'adarsu, a yanayin yadda suke, idan mutum ya ci zuciyan jarumi yana zama jarumi, yana iya zama shi wannan ɗin. Shi sa kamar malaman da suka ce ma zuciyarsa ne ta ci, to sai suka fi rinjaye, saboda abin ya haɗu da wancan yanayinsu da halinsu da ta'adarsu da al'adarsu, sai aka ce to zuciyarsa da ta sa aka ciro mata ta ci, wannan shine hadafinta, ma'ana shine manufarta.
Okay, Sheikh, Shek, ya haƙuri. Wato malluman da suka ce zuciya ta ci sun fi yawa malluman da suka ce hanta ta ci, wato ba hanta kenan ta ci ba, zuciya.
Eh, a'a, ba hanta ba ne, eh, a malaman da suka fi rinjaye kenan akan zuciyar ne ta ci.
Oh,
Waɗanda suke kuma minority wanda ba su da yawa su ne kashi 2 cikin 10 ko kashi 2.5 cikin 10 ko kashi 3 cikin 10.
no.
Wato wannan saɓanin ra'ayoyi ne.
Mm,
To a ƙa'idan abin da nake son al'umma masu wanda suke tare da mu su fahimta shine idan aka samu inda malamai suka fi rinjaye, misali kamar kashi 7 ko 7.5 ko kashi 8 da suka ce zuciyarsa ne ta ci, wa'annan malaman su ne kuma suka ce ba wai ta sa an kashe Sayyidina Hamza dan ɗaukan fansa ba ne, a'a, ta sa an kashe shi ne saboda jarumta, saboda ta ga jarumtarsa kuma tana da labarinsa, hasali labarinsa da tarihinsa da take da shi a hannunta, cewa ba yaƙi da za a je in Sayyidina Hamza yana ciki ba a yi nasara ba.
mm, mm. Na'am.
To na abin sai ta kwaɗaitu, sai zuciyarta ya motsa cewa tana son to sai Hamzan nan tana son ta gawaye na farko, sannan kuma tana son ta samu jarumta irin nashi.
Ko?
To dalilin da ta ɗauki wancan Wahashi kenan, ta biya shi dukiya mai yawa bayan jarumtarsa da yake da shi, sanda aka haɗa shi da waɗansu jarumai da suke gaba da shi suka training mishi, ya zama ya sake qualifying akan yaƙi, sannan aka taho da shi yaƙin Uhudu. Da aka taho da shi yaƙin Uhudu, shi ma ba gaba da gaba ya tinkari Sayyiduna Hamza ya da shi ba, daga nesa ne. Domin duk tarihi idan ya nuna maka zai ce in dai za ka yi gaba da gaba da shi, to ba za ka yi nasara da shi ba. To na abu da ya faru kuwa Bayan ya yi nasara, Sayyidina Hamza ya harbe shi da kibau, ya faɗi, ta ce to abin da take so daman ta gaya masa, sauran ƙarasa aikinsa.
Mm.
Menene ƙarasa aiki? Shine ya ciro mata abin da ya ce ya ciro masa, wato shine zuciyarsa. Take ya ciro zuciyar nan, wato shine ta tauna zuciyar Sayyidina Hamza. To a nan abin da muke so masu sauraro su gane, wannan abu duka ya faru a lokacin bata cikin musulunci. To da wannan abu ya faru bayan yaƙin Uhud, ita Hindu sai ta zo sai ta musulunta. Wannan musuluntar da ta yi sai ya ruguza duk abin da ta yi a baya ɗin nan. Domin idan musulunci, kafin mutum ya shiga musulunci ya yi kashe-kashe, ya yi ɓarna, ya yi abubuwa iri-iri daban-daban. To da ya zo yau ya shiga musulunci, to musulunci ya wanke shi. Idan muka yi mulahaza da Alƙur'ani, kamar cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya gaya mana, alladhina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum walladhina amanu wa amilus salihat wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Sai ce kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو شاء الله لانتصر منهم. Kaga a nan idan ka ɗauki wannan aya ta Alƙur'ani da ya ce wa aslah balahum, idan ka ɗauki wa aslah balahum ɗin nan da Allah ya ce duk waɗanda yau suka dawo cikin musulunci, to duk abin da suka yi a baya kafin musuluncin na ɓarna, to musuluncin nan ya riga ya goge wannan laifuffukan a files ɗinsu. Shi sa kamar yadda muka karanta Allah ya ce alladhina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum walladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, sai ce kaffara anhum sayyi'atihim. To kaga sayyi'ati ba a ce kaffara anhum wato sayyi'atahum ba, sai aka ce sayyi'atihim, wato duk abin da suka yi na laifuffuka musuluncin nan ya riga ya wanke. Idan muka koma hadisi kuma zai yi ta'ayi din wannan aya ta Alƙur'ani, zai karfafe ta. Shine inda hadisin yake cewa al-islamu yajubbu ma qablahu, wato shi musulunci yana wanke, ya gusar, ya kawar da duk abin da aka yi kafin a shige shi, ma'ana laifuffuka.
Wato shai, wato kaga a nan ka karanto muna, ka gwada muna ayon Qur'ani da hadisi, ba wanda ya isa ya karyata ka.
A'a, babu.
Wasu mallumman da ke a'a ƙarya ne, ba ita ba ne bata sa an kashe Sayyidina Hamza ba, bi ma'ana wato su wato bi ma'ana ba haka ba ne, real story shikenan kake gaya mun nan. To amma malam, abin da yake ba mu mamaki, ita sai da Hindu ta karɓi musulunci a gun sai na gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko?
Sallam, na'am.
Eto, mun ji kuma irin mu'amalan kirki da sai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da ita, yayi da bi ma'ana mijinta shine Abu Sufyan da ƴan gidansu gaba ita kan kanta. To amma ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafe mata da komi, ya yi mu'amalan kirki, ya aka yi mu'amalan kirki da ita da mijinta, amma wanda ta sa ya kashe shi da musulunci, aka ce wai annabi na sa ya je baya saboda annabi baya so ya gan shi saboda kashe Sayyidina Hamza. Kaga wurin muka confuse malam. Shin wannan story haka ne ko dai a'a, ya yake a cikin Qur'ani?
Wato shi tarihi irin wannan, Sarki Zaki, kamar yadda ɗazu na faɗa cewa akwai tarihai da za su zo wanda a ɓangaren malamai waɗanda suke na tarihi ma ba sa sa su a cikin sahun abubuwan da za a karɓa ma a gaya wa al'umma cewa su yi amfani da su. Me dalili? Saboda ta hanyoyin da suka zo wato ba a inganta su. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an san shi da karɓan mutane. Duk lallacewan mutum, duk barnan mutum, inda ya zo ya shiga cikin musulunci, to manzon Allah yana karɓansa kuma yana janyo shi jiki. Kuma Ƙur'ani yana gaya mana cewa lallai manzon Allah ya yi haƙuri ya zauna da duk waɗannan da suke tare da shi. Kuma Ƙur'ani ya gaya mana a duba halayen annabi a cikin sahabbansa. Misali, nassin Ƙur'ani Allah yana cewa walau kunta faddan galizal qalbi lan faddu min hawlik. Allah ya bari nuna aya da yanda annabi yake cikin sahabbansa. Da a ce annabi yana da munanan halaye, domin mutum ya musulunce zo kusa da kai kana koran shi, kana nesatar da shi kusa da kai, to wannan ya zama kana da munanan halaye kenan. To Allah ya ce bari nuna wa duniya cewa annabi ba shi da mummunan hali.
Ku duba abokan zamansa, su ne sahabbansa, ya suka zauna tare da shi. To shine nassin Qur'ani ya nuna halayen manzon Allah babu irin haka a ciki. Idan tarihi an ce an samu irin wannan cewa yana kyararsa, yana ture shi, yana cewa ya tafi baya son ya gan shi ko a sahun sallah ko a wannan, a gaskiyan al'amari ina ganin wannan maganar bata ingantu ba. Saboda akwai littafi da ake kiran shi Asiratul Halbiyya, littafin tarihi ne. Akwai wanda ake kiran shi wato Asiratun Nabawiyya, akwai wanda ake kiran shi Ara'isul Majalis. Wato Ara'isul Majalis shine wasu suna kiran shi Qisasul Anbiya. Ina ganin a gurin da wannan magana ta zo, ita ma ɗin malaman tarihi suka ce wannan maganar jita-jita ne, saboda haka ba ta da asali, kar ma a ɗauke ta. Idan har malaman tarihi da su suke kawo mana tarihi, su sa mana a addini, su kalli wannan magana su ce ba ta da tarihi dan ta ci karo da ayoyin Alƙur'ani da hadisai. Misali kamar ayar da muka kawo yanzu, Allah ya ce wa annabi walau kunta faddan galidal qalbi lan faddu min hawlik. Sannan akwai ayar da Allah ya sake cewa wa annabi wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'bu aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furata. Akwai aya da Allah yake ga annabi har yanzu wala tatrudul ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi. Akwai har yanzu aya da Allah yake cewa annabi wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah yana yaban halayen annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah da yake nuna halayen annabi cewa babu na zubarwa, yake nunawa ya iya zamantakewa da sahabbansa alaihi salatu wasalam irin waɗannan ayoyi. To idan aka samu wani tarihi ya zo ya saba da waɗannan ayoyi, a ƙa'ida na malamai ma, ƙa'ida na malamai in aka samu aya aka samu hadisi sun yi saɓani da juna, to ana jingina hadisin na wani lokaci sai an nemo ma'anarsa. Idan aka nema aka nemi ma'anarsa ba a gane ba, sai a ce to hadisin nan fa ajiye shi domin ya ci karo da kurman dutse, shi ne Alƙur'ani. Saboda la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli wattaqullaha innallaha sami'un alim. Allah yana cewa lallai lallai abin da yake gaba wajen karɓan fatawa, masu karɓan fatawa su fara karɓan fatawar Allah, fatawar da take biyowa baya shine fatawar manzon Allah. Kuma duk inda kaga ayoyin Alƙur'ani in Allah ya gabatar da fatawarsa sai ya biyo baya da annabinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Misali ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha, sai ce wa atiur rasula. Ma'ana atiullaha Qur'ani, wa atiur rasula shine manzon Allah kenan. So shine maganganun sa alaihi salatu wassalam. To idan har Alƙur'ani zai wanke mana annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna mana cewa yana zamantakewa da sahabbansa babu wani matsala, a samu ruwayoyi ingantattu da hikayoyi ingantattu da tarihi ingantattu, annabi ya zauna da sahabbansa ba a taɓa jin wani yayi tir da halayensa ba sai dai yabawa alaihi salatu wassalam. To wannan tarihi za a koma fatawar malaman tarihi cewa wannan tarihi akwai tadlisi a cikinsa. Tarihin da yake tadlisi a cikinsa kuma haramun ne a reference da shi. A ka'ida ma ba a ce makaruhi ko kuma a nisance shi ba, a haramun ne ma ka ɗauke shi ka ce za ka nuna ma wani, domin za ka ɓata kuma za ka ɓatar. Don haka tarihin da ya zo akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kori wannan da ya kashe Sayyidina Hamza, musamman an shigo sahun sallah ko an shiga wajen wani ibada ko wajen wani zama ko wani abu da sauransu, to lallai wannan tarihi ya gamu da hujjojin da dole za a kore shi koda malaman tarihi ba su ce uffan ba, ma'ana koda malaman tarihi ba su ce komai ba, saboda Qur'ani da kuma hadisi da suka zo suka yi nunin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan akwai hadisi wanda annabi yake cewa ku kira mutane ku nuna musu wato ɗabi'u, sannan ku kira mutane ku jawo su kusa, ku shigar da su musulunci, kada ku kore su. Shine kamar hadisin da yake cewa yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru, wato ku sauwaƙa wa mutane kada ku tsananta musu, sannan ku kira mutane ku jawo su jiki, ku nuna musu ga rahamar Allah a kusa, kada ku kore su. Wannan nassin hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da shi. To in dai har annabi zai ce bashiru wala tunaffiru, to ya za a samu kuma tarihi ya ce annabi ya koma abin da ya hana? Misali ya ce ku yi albishir kada ku kore, ma'ana ku jawo mutane kada ku kore su. Kenan idan aka samu wani tarihi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kori wani, to ya kamata a duba tarihin nan kamar yadda malaman tarihi Suka sa abin a skeli suke aunawa akan cewa wannan tarihin akwai tadlisi a ciki, wannan tarihin akwai kissoshi waɗanda suke Isra'iliyat a ciki. Sannan kuma a ɓangaren da muka yi magana ɗazu, mafi rinjayen maganganu shine kashi 7, kashi 8 a maganganun da muke yi. To shi kuma wannan na maganan cewa annabi ya kore shi, ina ganin za mu iya cewa a kashi 100, wato da wuya ya ɗauki kashi 1 a kashi 100. Masu maganganun cewa lallai annabi yana kore shi, to ba za mu samu kashi 1 ba, amma za mu samu mutane, za mu samu dalilai masu ƙarfi kamar kashi 99 na cewa annabi hakan bai faru ba, alayhi salatu wassalam. To idan har za a samu mafi rinjayen hujjoji 99, 99% a cikin 100%, 1% ne za a samu, shi ma 1% ɗin ba ana ƙila wa ƙala, jita-jita. To bai kamata a ɗauki wannan magana ma ta zama abun hujja ba.
Amma Shek, wato tarihi, labari da yawa da ake ji, da yawansu, da yawan da muke ji zamanin da duka yawanci story ne da ake faɗa tun da har muka ana biya har gobe ana ta ba da wannan story, wasu ababen ba gaskiya ba ne akan sahabbai kenan. Wato ita da ta kashe Sayyidina Hamza, Shek, ya haƙuri, ta yi ladama, ta tuba, saboda wasu na cewa hatta tuban ita da mijinta Abu Sufyan, wasu na cewa hatta tuban ita da mijinta Abu Sufyan, wasu na cewa wai a'a bai inganta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba ya tausaya masa lokacin da aka ci yaki, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a wanda ya shiga gida Abu Sufyan ya tsira, bi ma'ana Annabi ya raga musu ne. Amma shin gaskiya muna so mu ji gaskiyar magana, ta karɓi musulunci wurin Annabi, shi ma ya karɓi musulunci wurin Annabi? Domin ga labari wanda da ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka shiga gidansa ka tsira, ka tsira, ya kuma za ce tuban shi da musulunci shi bai inganta shi ne ba mu gane ba. Shin Abu Sufyan gaskiya ya karɓi musulunci wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma ta yi nadama, ta yi nadaman kashe Sayyidina Hamza, ta karɓi tuba, Annabi kuma ya yafe mata, ya yafe musu? Muna son mu ji, Shek.
Wato, a nan Sarki Zaki, da za mu nemi wani dama daga gare ka, in akwai ɓangaren malaman da suka faɗi sa wannan abin da aka faɗa, ina ganin da za a haɗa mu da su, to da zai fi inganci. Dalili shine, dalili, dalili, Ina ƙalubalanta, na ƙalubalanta, na ƙalubalanta, Sarki Zaki.
wato kana duk wanda suke wannan magana.
Dalili shine, idan har misali mutum zai fito da irin waɗannan maganganun ya faɗa ya ce annabi bai karɓa ba, tare da cewa a zahiri annabi ya nuna na karɓe ku, amma a ɓoye annabi, ai annabi ba shi da munafurci, alaihi salatu wassalam. Wannan kuma ta'ada ce, ɗabi'a ce ta munafurci. Na karɓe ka a zahiri, amma ban karɓe ka a zuciya ba. Wannan ya zama mustahili ga annabin Allah, musamman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan masu irin wannan magana, idan da zaka ce ina wani littafi mustaqilli na tarihi wanda ya zo da bayanai wanda za a fasa bayani a yi shi dalla-dalla da mutane za su fahimta, ina ganin duk wanda zai zo da wannan sai dai ya zo da kame-kame. Amma wannan ƙofa ina ganin mu sa ta a wannan ajanda, tunda wannan duniya yanzu tana kallon mu. Idan da wanda yake da dalilai wanda zai tabbatar da haka, to alhamdulillahi, za mu shiga wannan feji, za mu tahlilin mas'aloli ɗin. Ga littattafan da ya zo da shi, ga littattafan da muka zo da shi. Maganganun da nake faɗa a nan ne mutane za su gane shi mai wancan maganan ne yake da hujja ko kuma a'a, mu da muke wannan maganan mu ne muke da hujja. Sarki Zaki, maganan cewa annabi ya karɓi Abu Sufyan, ya karɓi Hindu a zahiri, amma a ɓoye ba haka ba, wannan ƙarya ne. Ba gaskiya ba ne wannan maganar. Kuma duk wanda ya jingina wannan, in an samu tarihin, to tarihin in muka bi ƙwaƙwafin tarihin sai dai a samu ko khurafat ko isra'iliyat. Ma'ana waɗanda suke shigogo wa musulunci, su creating ɗin waɗansu abubuwa su ce a yana cikin musulunci, amma bin diddigi, bin diddigi allura za ta tono garma. Sarki Zaki. Ma'anan allura za ta tono garma shine hujjar za a je tushenta da za a gane cewa ba hujja ba ne, wasu ne suka rubuta ta.
Wato malam, abin da ba mamaki.
yanzu muka
Wato yau da zuwa kama kana ganin cewa kamar kaga inda nake ta kaga ina bibiya ka kai baka sani ba, karatun ka na ba
Haka, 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 Sarki Zaki.
Kana kalubalantar ko wane
A ina kalubalanta, ina kalubalanta, Sarki Zaki. Ina kalubalanta.
Cewa Wato annabi Su annabi
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Ya karɓe su in and out, in and out, Sarki Zaki. Ya karɓe su a zahiri da ɓoye, cike da waje annabi ya karɓe su, ma'ana a zuciyarsa ai ba shi da munafurci. A Alqur'ani zaka karanta fa, Sarki Zaki, wasu su kullo wani abu, Allah ya gaya wa annabi sai yaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rabi shagalatna amwaluna wa ahluna yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum min Allahi shay'a in arada bikum darra aw arada bikum naf'a bal kana Allahu bima ta'maluna khabira. In ka ɓoye abu, ka zo jan annabi zai gaya maka me yasa ka ɓoye abu, yana hana ka ka daina ɓoye abu a cikin zuciya, ka fito da abu ka faɗa, in ma baka faɗa ba Allah zai gaya masa. To ya annabin da yake da wannan hanin ya hana ka ka karɓi abu a zahiri, a zuciyanka ba haka ba? Kuma wannan annabin shi ne za a ce ya karɓi Abu Sufyan a zahiri, ya karɓi Hindu a zahiri, amma a zuciya bai karɓe su ba. Ai faɗin wannan maganganu ma ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ne. Misali yanzu a cikin Suratul Ahzab Allah ya gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sai ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, sai ce wa zakara Allah kathira. Da ya ce uswatun hasana, bai ce uswatun hasanatun wa sayyi'atun ba, sai ce uswatun hasana. Allah yana gwada maka from A to Z din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ɗabi'a mummuna. Sannan ka karɓa abu a zahiri ka ɓoye a zuciyanka, wannan ɗabi'a ce mummuna. Idan ko haka ne, duk mutumin da ya jingina wa wancan to ya ƙaryata Qur'ani ne, ya ƙaryata kuma hadisai da dama. Saboda haka annabin da yake hana mutane wani abu, ta za a ce wai ya karɓi Abu Sufyan, ya karɓi Hindu a zahiri, amma a zuciyarsa bai karɓe su ba? Saboda haka wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Tarihi mafi inganci, yanda ya karɓe su a zahiri haka ya karɓe su. A to so nawa zaka karanta hadisai, ka karanta tawarikh, ka karanta da yawa siyar zaka karanta su, amma za a ce maka wani ya zo zai karɓi musulunci, annabi bai karɓe shi ba alaihi salatu wassalam. Me yasa? Ya zo ya ce a'a, bai karɓe shi ba. Me dalili? Saboda an gane cewa shigan musuluncin nan da zai akwai wani target, ya zo ne kawai zama informer na wasu. Saboda haka sai a ce ba za a karɓe shi ba. Amma wanda ya zo zuciyarsa da bakinsa ga baki ɗaya zai karɓi musulunci, annabi yana karɓansa 100% alaihi salatu wassalam. Dan haka maganan cewa wai annabi ya karɓe su kawai dan yayi kara, ya musu kara ne, to ai musulunci shi ba a mushi haka alaihi salatu wassalam, shi ba koye koye. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi Abu Sufyan, ya karɓi Hindu 100%. Kuma kamar yadda na faɗa cewa tarihin da ya zo akan cewa wancan ɓangaren cewa sun zo sun shiga musulunci a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ma ai babu wani ikhtilafi da aka samu cewa ba wajen annabi suka zo suka karɓa ba alaihi salatu wassalam. Hindu ta musulunta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan ya musulunta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka wannan shine tarihi mafi inganci.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Na'am. Na'am.
Kaga a karatunka ina samun wasu ababa da yawa, shi ina tunawa da karatukan da ake yi daga baya, shi ina jin daɗi.
Na'am.
Wato shi ba saboda tsoron yaki suka je suka ɓoye, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yafe musu, ya karɓi musu. Wato sun musu da gabanin a yi wannan yaki kenan. A karatu sun musu da annabi ya yaƙin da aka yi na ƙarshe da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci garin Maka gaba ɗaya da kashe kafirai ba, ya ce kafirai ya sake su, ya yafe musu. Ba wannan wuri annabi ya ce ya yafe, wato sun karɓi musulunci wurin annabi, annabi ya yafe musu. Sannan shi kuma wanda ya kashe Sayyidina Hamza, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe masa. Wato tarihi ne na ƙarya da ake ce muna annabi na ƙorinsa. Saboda gaskiya ka nuna mana ka siffata mana annabi sallallahu alaihi, annabi baya da wannan siffofi da zai kori wannan.
Babu.
Wato annabi bai taba koransa ya ce masa ya je baya wurin sallah ba, annabi bai taba masa haka ba. Annabi ya karɓe shi. Kuma su kuma Abu Sufyan da Hindu ba saboda tsoron yaki annabi ya yafe musu ba, a sun karɓi musulunci wurin annabi, annabi ya musuluntar da su, annabi ya yafe musu. Wato ita ce tarihin gaskiya sosai, sauran duka muna ji stories ne.
Gaskiya ne sarki yaƙi. Wannan magana haka take, ba wai saboda sun zo sun fake da wani guri suna tsoro aka yafe musu suka shiga wato musulunci ba. A wannan ba tarihin nan yana da wato tadlisi a ciki kamar yadda na yi magana a ciki. Zance mafi inganci sun zo sun musulunta. Ai idan muka duba wannan magana da muka yi yanzu, a musulunci babu tilashi. Akwai aya da ta sauka wanda uba ne da ɗansa.
Ɗan da ya haife shi, shi uba musulmi, ɗa ba musulmi ba. Sai uban ya nemi ya yi trosing ɗin ɗan da sai ya shiga musulunci, ya tilasta masa. To nan da nan Allah ya gaya wa annabi cewa la ikraha fi dini qad tabayyana rushd min al-gay, cewa babu tilashi a addini. Idan Abu Sufyan bai son musulunci, kuma Hindu ba ta son musulunci, to ga Qur'ani kuma yana cewa kar ka tilasta ko da ɗanka ne, la ikraha fi din, babu tilashi aka tilasta mutum sai ya shiga addinin musulunci. Yana addinin Christianity, ka ce dole sai ya shigo addinin musulunci a matsayinsa na ɗanka. Sai dai akwai ƙofa buɗe ta hanyar lallashi, ta hanyar hikima, ta hanyar kyauta, ta hanyar alheri, ta hanyar sakin fuska. To ta nan ne ake so ka kira ɗanka, amma ba da tilashi ba. To idan aka ce Abu Sufyan wato sun fake saboda tsoron yaƙi, kenan annabi ya sa suka shiga musulunci, kamar an musu tilas kenan wajen shiga musulunci. To ya za a yi da wancan aya? Misali, Allah ya ce la ikraha, kuma Qur'ani ya sake faɗa wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama, yau ana matakin wanda ya ga dama ya shiga musulunci, wanda bai ga dama ba kuma ya kafirci. Kuma Qur'ani yana gaya mana har yanzu, huwallazi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Allah shine wanda ya halicce ku, a cikin ku yayi musulmi, a cikin ku yayi wanda ba musulmi ba. To idan kai hange ka auna waɗannan ayoyin da suka zo, babu tilashi a tilasta ko da jininka ɗan da ka haife shi. To ya Abu Sufyan da Hindu an ci yaƙi suna rakaɓewa, annabi zai ce to dole ku shiga musulunci ko mu ƙyale ku, kenan tilashi kenan. To wancan ayoyin ya za a yi da su? Misali, mun sani akwai waɗanda da yawa an yi yaƙoƙi da dama 70 da wani abu da ake magana, an ci yaƙi, wasu an ba su dama, za ku musulunta ko kuma a'a ba za ku musulunta ba, ku fanshi kanku, ku ba da kaza ku fanshi kanku. Misali, wannan duka tarihin yana nuna mana kenan a musulunci babu tilashin dan an same ka a ce dole sai ka shiga musulunci. A cikin biyu ne ɗaya. In an kashe ka a wajen yaƙi ko kuma a kayi saranda ka ga raɗin kanka ne ka musulunta, wannan a fagen yaƙi ne. Amma an gama yaƙi, an ci yaƙi. Misali, waɗannan waɗanda suka zama sun yi saranda, su ana kiransu bayi ne. To ana ba su zaɓi. In ma misali ku shiga musulunci, ba wani abu da za a karɓa a hannunku. In ma a yi sulhu da ku, za ku ba da fansa, ku fanshi kanku, sannan za ku dinga biyan haraji. Tarihin musulunci da ruwayoyi da tafsirai sun tabbatar mana da irin haka. To waɗannan kisas da waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai da waɗannan hikayoyi da waɗannan akhbar ɗin da aka samu, shin za su canja akan Abu Sufyan ne da Hindu? Misali, duk tarihi ya nuna mana in an je an ci yaƙi ga yadda ake yi. To amma me yasa tarihin zai canja akan Hindu? Me yasa tarihin zai canja akan Abu Sufyan? Tare da cewa duk inda aka je aka yi yaƙoƙi, in aka zo annabi yana ba da option ne. Ma'ana dama in dai har kaga an ce to an samu wasu yaƙi ya lafa, to sun zama bayi kenan, dukiyarsu ta zama ganima kenan. To dukiyarku ba za mu ba ku ba, ku kanku sai dai ku fanshi kanku, ku belin kanku. To ko kuma ku yi musulunci, ana ba su zaɓi ne. Misali, wanda ko ya zaɓi musulunci, ai ba a masa tilas ba kenan. Ba a masa tilas ba.
Na'am, na'am, na'am.
A'a, za ka yi kafirci ne. Ko misali, to ga abin da za ka biya, kafircin ka ka zaɓa, to ka biya kuɗi kaza, sannan za ka dinga biyan haraji, saboda za ka zauna a ƙasar musulmai ne. Saboda haka wannan ƙasar tunda tamu ce, so dole za ka dinga biyan haraji. To a nan gurin masu kawo wancan tarihin, idan suka duba wannan tarihin tun zamanin musulunci, tun baya, tun tale-tale tarihi haka ake yi. To me yasa duk tarihi ya tabbatar da haka, amma akan Abu Sufyan zai canja? Sarki zaki.
Shak zaki. Gaskiya akwai magana. Akwai magana sosai. To Shek, zan tambaye ka question na ƙarshe kamin mu buɗe layi.
Saboda haka na'am, na'am, na'am,
Shayi, shin kaman kan da aka ce sun yake musulmai sosai har sun kashe musulmai kuma.
na'am.
Shin bayan haka shayi da suka shigo musulunci akwai wani irin gudunmawa da suka ba wa musulunci na ɗaukaka musulunci? Abu Sufyan da kuma Hindu akwai wani ɗauka kaman kan da suke a kafirci a da suka yake musulunci, suka yake musulmai, suka kashe musulmai, suka ba wa kafirci ƙarfi, da suka shigo cikin musulunci sun yi irin makamancin haka a cikin musulunci ko dai a?
Eh, sun yi, sarki zaki. Domin idan ka duba kamar yadda muka faɗa, a yaƙin da wannan abun ya faru, wato a yaƙin Uhudu ne. Bayan Uhudu ne aka samu musuluntar nasu. To da su aka je kuma Badar, domin bayan Uhudu ne aka zo aka je Badar. Ba Badar aka fara aka zo Uhudu ba, bayan Uhudu ne aka zo Badar.
Wato shi aka je Badar.
Akwai yaƙoƙi.
Eh, akwai wato akwai albadrul ula, akwai albadrul kubra.
Na'am.
Akwai yaƙoƙi bayan waɗannan ɗin da aka ji.
Na'am.
Hindu ta ba da gudunmawa da abubuwa irin nasu na mata da ake bayarwa. Misali, domin shi musulunci in zaka karanta kullum zai gaya maka cewa wajahidu fi sabilillahi, zai gaya maka bi amwalikum wa anfusikum. Allah zai ce ku yi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, wanda ba zai iya kai jikinsa ba a tafin ma'araka fagen yaƙi da shi, to yana da dukiya ya ba da dukiya, shi ma ya ba da tallafinsa. Wanda kuma ba shi da dukiya jiki yake da shi, yana da ƙoshin lafiya, to ya shiga cikin sojojin musulunci, a ji a ɗaukaka musulunci tare da shi. Wani kuma zai jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Misali, ga jikinsa ga dukiyarsa. Saboda haka zai ba da dukiya kuma zai ba da jikinsa, za a je a tallafa musulunci. Ma'ana idan wancan yana da abu ɗaya shi zai iya taimakawa musulunci, wani yana da abu biyu zai ba da jikinsa. Bi amwalikum wa anfusikum, ya ba da jiki ya ba da dukiya, an tafi da shi. To Abu Sufyan ya ba da jikinsa an tafi. Hindu ta ba da dukiya an tafi yaƙi, an sai dabino, domin a lokacin akwai guzuri, abincin wannan lokacin kamar dabino misali da ake shi ne abincin da za a ci, domin ba za a yi, za a tafi yaƙi, za a je a yi sati kaza, za a yi wata, za a yi wata biyu ko za a yi kaza, so dole sai da abinci, sai da abin sha, sai da wasu abubuwa da za a bar wa iyali. To Hindu ta taimaka ta wannan ɓangaren idan muka duba Asiratul Halbiyya kamar yadda muka yi magana. Sannan idan ka duba shi Abu Sufyan, an je wasu yaƙoƙi bayan musulunta da shi, shi ma ya ba da gudunmawa bayan ya musulunta. To wannan in ka haska, in ka duba ka sa a ma'auni, zai nuna maka duk tarihin da zo da sabanin abin da muka ta sahihantar da shi, to zai nuna maka akwai tadlisi a ciki, akwai isra'iliyat a ciki, akwai mawdu'at a ciki, akwai kuma khurafat a ciki. Saboda haka duk nassi ko kuma a'a tarihi da ya zo da irin waɗannan abubuwan da na jero su, to duk wanda yake san ka'idan ilimi bai ma kallo, sai dai ya karanta ya gani, dan in ya je ba da dalili, eh, a littafi kaza akwai abu kaza, amma wannan abin ka ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, zance mafi inganci abu kaza ne. Su kansu malaman sun yi saɓani, zaka ji an ce ikhtalafa ulama, misali sun yi saɓani kenan akan abu kaza, ko kuma a'a za a ce ittafaqal ulama, ko ittafaqu, ko ittafaqal ulama, ko ikhtalafu, ko ikhtalafa ulama, duk zaka ga irin waɗannan an ka kawo a ciki. To amma sai a zo a duba a gani waɗanne ne manya-manyan magabata waɗanda suka wuce, menene suka faɗa akan wannan tarihi, a ina za a gani, ka duba littafi kaza, ka duba number kaza, ka duba page kaza, ka duba waje kaza. To kaga sai a fito da abin da yake shine mafi maslaha, mafi inganci. Dan haka bayan musuluntansu sun zo da gudunmawa da yawa a cikin musulunci. Kaga a nan ma duka zai tabbatar maka da shigansu musulunci sun shiga wato da nufin ɗaukaka musulunci ne, ba da wani nufi ba.
Sun shiga da ƙarfin su, shiga da ƙarfin su.
Tunda bayan shigansu musulunci sun kawo gudunmawa, sun shiga da ƙarfinsu. Wannan haka yake, sarki zaki.
Wato shi Kabari a nan kabari na wani ji daɗin wani abu, wato kabari da kan da nake kallon ta ba haka nake kallon ta ba.
Na.
Kaga ita wannan sai da Hindu a tarihi ita ce sarauniyan ko Abu Sufyan ne sarki, saboda a tarihi ka fi jin sunanta kamar zaruma ce, zaruman mace ce da ina ganin domin yawanci ita mijinta, amma ita an fi jin sunanta ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ita ce sarauniyan da take kai, shine mijinta ko dai a'a shine sarki da ta zama matan shi. Amma domin mun ga cewa baba ita ke control, ita ne ta yi kaza, a ce ta yi kaza. Hatta Abu Sufyan ma in zaka ji an ce yayi abu kaza, a'a da Hindu ne, da Hindu aka yi. Amma ita nata kana gani ya take, ya Hindu take, ya take.
Wato ita Hindu, sarki, tana da dukiya ne, dukiya mai yawa, kuma tana amfani da dukiyarta. Misali, za ta Ita ce mai dukiya, shi kanshi Abu Sufyan a dukiyanta yake samu duk wani tasrifi da yake yi.
Ita ce mai dukiya arziki.
Duk wani movement, duk wani movement nashi, to da dukiyarta ne yake yi.
Okay, okay.
Makamai za a siya, menene za a siya, to kaga ai ta zama sarki. Sarki zaki.
Okay, na gane, na gane. Gaskiya mun fi jin sunan da kita. Ko me ka je Hindu, ko me ka je Hindu.
Eh, eh, yanzu misali especially
Dan za ba zagi Abu Sufyan, an fi zagin shi da Hindu.
Eh, to example sarki zaki, yanzu misali example, kaga shi Wahashi da ta ɗauke shi, ai dukiya ta bashi.
Hindu, Hindu, Hindu. Na.
So tana amfani da source.
Eh, ba da Na'am.
Yawa tana amfani da dukiya ne. Za ta ɗebi, za ta iya samun kamar mutum 1,000 haka, ta training ɗinsu, da dukiya, za ta biya dukiya a training ɗinsu.
Na'am.
Ta tura su yaƙi, su zama jarumanta ne, ita suke wa aiki. Ita Hindu haka take.
Wato shi ne sarki, amma ita ke mulki.
Saboda haka Yawwa, ita ce take kaman control saboda dukiya.
Okay. Na'am.
Saboda dukiya. Yawwa, shi miji shi ne sarki, amma kuma sai ta danne shi saboda dukiya.
Dukiya.
Ko me in ana nema shi zai mata magana. Yawo musulunci amfani.
Na'am.
Dan ta shiga, kamar yadda na faɗa, in za a tafi yaƙi da dukiya take, kamar yadda na kawo example ɗazu cewa wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kaga ita tana cikin bi amwalikum ne. Tunda musulunci bai yarda za a tafi yaƙi misali ba a biya gagara ya ta'azzara ba, bai fi ƙarfin maza ba da za a ce kowa da kowa ya fito. Su mata su suna gida ne. Wanda jihadi yake kansu su ne maza. To amma mata suna ba da gudunmawa su ma. Da shawarwari misali, suna ba da gudunmawa da dukiya. Tunda yaƙi za a tafi, so za a je a bar wani abu a gida, mutumin da yake da iyali. Sannan kai kanka da zaka tafi yana da kyau kana da wani guzuri da zaka tafi. To bayan ta shiga musulunci dukiyarta a nan ya dinga tafiya. Ita Hindu. Kamar yadda tana can dukiyarta tana ɗaukan mutane ta biya su dukiya su zama jarumai, sannan tana biyan su su je su mata abin da take so, to nan ma haka ne.
Okay.
Da ta shiga musulunci. Saboda haka an fi jin sunanta saboda dukiyarta, shi kanshi mai gidan wajen ta yake zuwa ana buƙatan kaza. To kaga shi kanshi ita yake ambata.
Wallahi Maganar shi da ya muna, wallahi na fahimta gaskiyan Allah da ya mana wa'azi da yake buɗe ƙwaƙwalwa sosai.
Sosai.
Jama'a, yau na fahimci abin da yasa lalle nake so wa'azin Malam Aminu a the 17 na ga kowa ya tashi a kawo musu Malam Aminu, a kawo musu Malam Aminu, domin gaskiya Malam Aminu ya kawo mana karatu kuma da hujjoji, ya kawo mana Qur'ani da hadisi, kuma malam bai karyata waɗanda ke cewa ta kashe ta ci hanta ba ko a'a, ya nuna gashi nan gashi nan ga jamhur, ga inda Qur'ani da hadisi ya gwada, kuma abin da Qur'ani ya kawo dole in dai hadisi na takarar irin wannan abu dole a ajiye hadisi a ɗauki Qur'ani.
Haka. Masha Allah.
Kaga malam bai ce ƙarya kai ba, amma ya ce a'a, shi Qur'ani ne, kuma Qur'ani muke, Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani yake bi. Sa'annan kuma malam ya gwada cewa kamar faɗan da ake yi cewa ta ci hanta ko ta ci zuciya, yawancin malluma inda aka fi an fi cewa zuciya ne, saboda ai zuciya ne mutum, ba hanta ba ne mutum, ai za ka duba ai zuciya ga hankali ba ai zuciya ne mutum.
Zuciya ne. Sosai. Zuciya
Aha.
Ƙwarai.
Sa'annan malamin ya nuna mana cewa a'a, ita fa wannan lokaci yaƙin da aka yi burinta ne kawai a kada musulunci, ba wai dan uwanta da aka kashe ta ɗaufan sa ba. Ta kashe Sayyidina Hamza ne saboda in dai yaki za a yi, in dai Sayyidina Hamza na ciki, ya sha ci nasara, saboda ba za ka yi ka tunkare shi face to face ka iya masa ba. To alhamdulillah ya nuna mana cewa in dai ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kori shi jasin, yana kori shi je baya, ya je ya bi safin gaba, Annabi ya ce san baya son ganin sa, wai wannan kamar rena Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ba tabi'an Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Wannan ba shi a cikin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi in ya yafe maka, Annabi zuciyarsa baya da two face. Annabi in ya ce ya yafe maka, to ya yafe maka ne tsakanin shi da Allah da Annabi. Annabi baya yafe maka zahiri, amma a cikin zuciyar shi kuma yana jin wasu Bai yafe maka ba.
Ya zama bai yafe maka ba.
Shi yasa an malam wannan duka ba ya ba ne. Kuma duk wanda ke cewa ingancin musuluncin Abu Sufyan da Sayyida Hindu bai inganta, malam wai na kalubalantan ko kai wane ne, wai ka zo zauna ka nuna masa inda musuluncin su bai inganta ba. Saboda malam ya nuna mana cewa bayan haka ma ai an tafi ma yaki da su, suka ba da gudunmawa, kuma ta ba da dukiya, shi Abu Sufyan kan kansa da shi ciki an yaki na Badar. To kaga alhamdulillah kan da malam ya nuna mana, yasa jama'a mun buɗe layi kenan na tambaya don Allah da Annabi ba za mu jima ba, amma kai da zaka kira ka make sure ka yi kira a cikin ladabi da limana. Jama'a in ka kira kaga mun kase maka waya, wala Allah question ka bai yi daidai ba, wala ka zo ka yi wa malam abin da bai dace ba, abin da ba mu so a yi a nan ba. Shi yasa jama'a mun buɗe layi na tambaya, kowa zai iya kira ya yi wa malam tambaya kamar da malam ya ce ya kalubalance ko wane ne a kan maganganun nan da ya yi, domin yana da ban mamaki a haka Zartuka da ke ji. To, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sarki Zaki, sunana Usaina Abdullahi, mazaunin Jos daga Abuja.
To, masha Allah, Malam Husaini Abdullahi, kana tare da babban shehi na Shek Malam Aminu under 17.
Nigeria.
Eh, to na kara Jos.
Jos, dan babban malaminmu ne.
Masha Allah, to. Malam Aminu, a kamin kola ya kuna zuwa ga babban ɗan uwana, amini na, yayana kuma daga ƙasan Germany, Alhaji Lukman Shamba, wai yana gaida kai. Na ji wai yana Eh, to,
To ina amsawa, Sarki Zaki. Alhamdulillah, masha Allah. Masha Allah.
Alright, to kola, muna jin ka.
Sarki Zaki, ka zo mana da babban kamu yau.
Ah, to shi kenan.
Ka zo mana da babban kamu yau. Wallahi ko jiya da daddare sai da na yi tunanin a topic din da aka yi a garin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ce ya kamata a kawo mana awon da 17 ya fasa mana bakin nan.
Na'am, na'am.
Amma dai tun da dai an kawo, an dan ba a kawo shi a wani dan ƙaramin maudu'i, amma ba damuwa. Wannan ma mai kyau ne, amma ina ma malam godiya, muna mai barka da zuwa wannan shafi mai alfarma mai albarka.
Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Muna gaida malamin mu.
Alhamdulillah.
Malam
Ina amsawa sosai, na gode sosai Malam Hussein. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai, na gode. Masha Allah.
Bari mu ɗauki na biyu. Wannan wai gaisuwa. To jama'a, kaman kada nake ga muku kullum. Kullum sai an biyo ni kan inbox. Haba, ba za ka muna Malam Aminu under 17? Na ce ai Malam Aminu under 17 nan, Malam Aminu under 17 nan. To jama'a, gashi yau mun zo muku da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kola, ko da mu aje ka mu zo da wani ne saboda ga jama'a da yawa na kira. Ga network ka bai da kyau. To gyara network ka ka dawo. Mun ajiye ku wani saboda network mun ga baya da kyau. Zaka ka gyara network ka ka dawo. Okay. To, bari mu ajiye. Eh, jama'a, kira ya yawa, ku kira ɗaya bayan ɗaya, mu ya haƙuri, mu kira ɗaya bayan ɗaya. Kola, network ka bai da kyau, ya haƙuri, bari mu sake ajiye ka kai ma. Saboda mun ga network ɗinka baya da kyau, ya haƙuri in ka ga na sake ajiye ka. Shak, ya haƙuri, ina zuwa, call
A ba komai, Sarki Zaki. Eh, network ne, network ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Sarki Zaki, suna na Ustaz Haruna Isahaka daga nan Cote d'Ivoire.
Masha Allah, Ustaz Haruna Ishaq daga Cote d'Ivoire. To, kana tare da Sheikh Malam Aminu under 17 akan wannan layi.
Ina mika maka gaisuwa da kai da Sheikh Malam Aminu under 17.
To, masha Allah, muna amsawa.
Ina amsawa.
Ina son ka dan Allah dan Annabi Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam, na gode sosai, mu ma muna son ka sosai.
Ina mika sahihin gaisuwa ta da jin daɗin da ni kawo da kai wannan babban malamin mu a wannan shafi naka. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ba shi tsawon rayuwa, Allah ya sa mai ilimin shi albarka.
Amin, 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 amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Ku dukkanin ku gaisuwa ce kawai da malamin namu da yanzu wannan.
To, To kaga maganar malami na har yanzu ba wanda ya motsa kenan, saboda mu kowa zo gaisuwa yake yi. To, jama'a, har yanzu muna kan kira. Ko sunan ya shigo da yawa shi kan ya si zaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Sarki Zaki.
Na'am, kola, sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Abubakar Zakariya, mazaunin Libya.
To, okay, to ya kuri kai shiru saboda ga malamin mu ɗaya Amadu Zaki daga Jos, ya bar shi ya magana, shi kai magana, ya kuri da mazaunin Libya. Okay, Sheikh Malam Awalu, muna tare da kai.
Masha Allah, ina ma Sheikh Malam Aminu da Sabatin barka da warhaka kuma da kuɗi da himma.
To Malam, alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah, abinda zan faɗa shine jinjina da mu Malam Aminu da Sabatin, Allah ya saka masa da khairi.
Amin.
Wanda mashhuri ne, an sa ko ina an san shi.
Na'am.
Da aiki na kare martaban Annabi sallama.
Na'am.
Da kuma martaban gidan sufaye da kuma sahabban Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya.
Na'am.
Abin da zan faɗa abubuwa ne guda biyu. Na farko shine irin wannan nukurori din su ne ya kamata a dinga concentrate a kansu, a ba su muhimmanci matuƙar gaya, saboda in ana wurin irin wannan nukurori din, insha Allah za a samu, za a toshe ƙofa na taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tun Allah tabaraka ta'ala ya yabe su, ya ce ya yarda da su, to lalle kuwa ba zai yi saboda tarihi ba, kamar yadda abin da shawara mara bin ya faɗa duka wannan zan yi summarize wasu abubuwan daga cikin kawai.
Okay.
Da Allah tabaraka ta'ala ya yarda da su, ya yarda da su, kuma ya wa'inda suka zo a bayan su su yi masu addu'a, kuma su yi masu addu'a. Ya kuna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Lalle in ana warware irin wannan to ba za a samu inda ƙofa ya zo wanda aka samu ƙofa na cin mutuncin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yau ma na ga akwai wasu wani daga cikin wanda suke cin mutuncin sahabban Annabi sallama da sufaye. Na gani ko dan Ghana ne ko dan ina ne, yau ma zai program akan irin wannan kuɗaɗen, akan zagin Sayyidina Umar bin Khattab. To kaga Sayyidina Umar ma kenan ba a bar su ba. Saboda haka to irin waɗannan ana fito ana halale su da kitabu wa sunna kamar yadda muke, tunda nahnu atba'u dalil, kamar Shehu Ibrahim da yake faɗa, yana cewa tariqa adal fadl wa ridwani sunnati wal furqani. Duka wannan dina nuna maka duk abin da ka gani ana yi to ana ƙarshe kitabu wa sunna ne. Idan aka samu tarihi ya zo, kaman sai tarihi ya zo, wannan tarihi ne, wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ne, wannan kuma ana Qur'ani. To don Allah sai a ɗauki Qur'ani a bar hadisi in yayi karo da hadisin manzo Allah. To idan kuma hadisi ya zo yayi karo tarihi, sai a je tarihi a ɗauki hadisin manzon Allah.
Haka yake, ƙwarai da gaske.
To lallai irin wa'annan abubuwan yana da matuƙar muhimmanci a cikin addini sosai. Saboda haka muna mala abin da barka da zuwa wannan shafi mai albarka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai.
Mun gode sosai, mun gode Shek, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, sarki zaki.
Na'am kola, sunan ka daga nake kira?
Sunan Abubakar Zakariya, mazaunin Libya.
Abubakar Zakariya, mazaunin Libya. To kana tare da Shek Malam Aminu under 17.
Ka sarki zaki, yana gaishe ka kai da malam gaba da yana gaishe ku kuma da fatan alheri.
Muna amsawa, muna amsawa.
Gaskiya malam ya yi karatu kuma mun ji daɗi karatun nan, kuma gaskiya yana mana amfani wannan karatu, haka ake so dama.
A sosai, ai wannan karatu ya da yana damun mu sosai. Yau kamar malam ya zo ya susa mana keyan mu ne akan abin da yake damun mu sosai wannan gaskiya. Ni da kaina na wallahi.
Sarki zaki, ai akwai abin da ba sani ba, ka san me?
Na'am.
Akwai waɗanda suka yi karatu, idan suka zo suka yi karatu, idan su sun tafi sun bar mu a cikin duhu, kuma muna kullum muna cikin shakku. Mu da muka yi karatu a zo a kushe mutum kuma aka ce shi yana da daraja, kuma a ce wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, kafin a tashi karatu baka kawo abin da ya yi alheri ko da ya bai ya tashi, to kai da kuma bai karatu ba sai ka yi mishi ganin, ya kai mishi ganin kiyayya da ai.
Na'am.
Ba ka so ma a yi maganar sa, kai da kuma ka ce kana son annabi, kuma wani ya zo ya ce ma baya son annabi ko baya son sahabbai ko baya son yaran annabi, ko wani kai kana ganin malamin ka yana da daraja a wajen ka, kuma ya zo ya kushe bai haɗi abin da ya yi na alheri bai da ya tashi sai a ta za ka gani wannan mutumin nan ko duk abin da ya kawo sai ya ce kai wa kariya yake yi dama.
Amma ya nuna maka cewa wasu sahaba ne ba su da daraja kenan, wato amma kai kana ganin shi da daraja.
A waɗanda suka idan suka zo suna karatun kenan, waɗanda kuma da wasu idan suka suna cewa ga abin da wasu wane ya, ga abin da su wane ya, kafin su tashi ya kamata su kawo abubuwan
Su kawo mana hujjoji. In an ce mana wane bai da daraja, to wani hujja ya sa bai da daraja?
Gaskiya
ne. Ai mu ba mu sani ba, shi yasa nake ma ai kafin ma su tashi ya kamata a kawo abubuwan da
Masha Allah, ai shi Malam Aminu ya kawo mana yanzu. Mun gode, mun gode, Allah ya saka maka alkhairi. Alright, to jama'a ku bari mu je kuma kola da ke kira, bari baka hanya. Okay.
Yau network mu yana damun mu, ku yi hakuri jama'a. Ku yi hakuri. Har yanzu dai mun ga ba wanda ya ce abin da Shek ya faɗa ba haka ba ne, kuma Shek yana kalubalantan kowane ne abin da ya faɗa a zuwa kalubalance shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Assalamu alaikum salam, sarki zaki, barka da yammaci.
Barka da caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Hello, sarki zaki.
Na'am caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Network ko?
Hello, sunana Sani Abdulhamid, ina kira daga Najeriya.
To, Malam Sani Abdulhamid, kana tare da Sheikh Malam Aminu on the 17.
To sarki zaki, ina maka fatan alkhairi tare da Sheikh Aminu, ina muku fatan alkhairi.
Muna amsawa.
A sarki zaki, a gaskiya al'amari yau kan an yi karatu.
Alhamdulillah.
Eh, gaskiya an yi karatu.
Alhamdulillah.
Saboda abubuwa da duk gabaki ɗaya sun shiga mutane wani irin yanayi. Kowa ya zo ya ce kaza, kowa ya zo ya ce kaza, kowa ya ce kaza kaza. To amma yau an fito da abun fili, idan dai mutum duk abubuwan da yake yin sa ne saboda Allah yake.
Na'am.
Kuma san gaskiya yake yi, ba a zo a yi ta yin ɗaukan abu, a ɗauki wannan ajiye, a ɗauka a yi ta ajiye wannan. Yau an zo an fahimtar da mutane abin da shi ne na gaskiya. Dan duk inda aka ce za a yi maganar ayar Alkur'ani da hadisi, to me ake nema a yi amfani da shi idan aka wuce wannan? Ai babu.
Na'am. Muna jin ka.
To in dai gaskiya ake nema a nan ake aka tsaya kawai dama a ayar Alkur'ani da hadisi. Malam kuma ya kawo ayoyin Alkur'ani wanda suka yi maganganu akan irin waɗannan maganganu da al'umma suka zo suka yi ta a warware, wanda idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ka a fili bai kai, amma ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khatimul anbiya'i, a ɗauke ka kanka ma a ce ka ɗauki wani ka riƙe shi a fili a zuciya, ka ɗauka a fili ka riƙe shi amma a zuciya ba ka san sa. To ai sai an saka da wani sarki. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mutum a fili a jimin kenan shi wannan faɗin bi'a ce ta munafukai kenan.
Allah ya kiyaye.
Ko
Allah ya kiyaye.
To ka gani bai kamata a rinka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan
zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam
abubuwan ba. Magana ta gaskiya, Malam Aminu ya zo ya fede biri daga yadda ne ake sa ga baki ɗayan da kowa zai fahimta.
Na'am, na'am, na'am. Gaskiya kan da malami ne ya je shi kuma ya zo mana shi fili dole ka Na'am, dole za ka.
Fatan mu dai Allah ya sa dukkan abin da za a yi a yi saboda Allah a yi ta. Yawwa, ai yawwa.
Na'am. To, mun gode maka caller, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Callers na da yawa. Alright. To, a ba sani ma malam na da ɗan taliki dan sannan caller ka ci gaba. Wala Allah mun bar malam yayi shirun ƙwarai. Yasa wala Allah malam na ɗan talikin sa shi mu ci gaba. Bismillah Sheikh.
Eh to, sarki zaki, daman magana guda ɗaya ne kawai. Kamar yadda mai magana na ƙarshen nan da ya kira daga Najeriya ya yi magana, da kuma wanda kafin shi shi ma ya yi magana, kaga magana ce wanda wato ido ba kima ba, ido ba mudu ba, amma ya san kima, kamar da Bahaushe yake faɗa. Na farko, abin da muka sa a gabanmu wanda ba mu da kaman shi, wato tsarin shari'a shine Alƙur'ani, wanda yake biye da shi shine hadisi. Sannan sauran abun da za su biyo baya, ɓangaren tarihi tarihi, ɓangaren furu'a furu'a, ɓangaren arabiya arabiya, ɓangaren kowane ɓangare a ajiye a ɓangaren ɓangaren sa. To amma yana wannan ziri na uku ne, sai dai yanda abin yake karkasuwa. Shine misali kamar ya ayyuhal ladzina amanu atiiullah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan ka ɗauki wannan cewa ko da hadisi aka samu ya yi saɓani da Ƙur'ani, ana ajiye hadisi a ɗauki Ƙur'ani. Idan aka samu tarihi ya yi saɓani da hadisi, to ana ajiye tarihi a ɗauki hadisi. Domin daga maganar Allah sai maganar manzon Allah. Duk wata magana da ta zo saɓanin maganar Allah da annabi, to ana jingine ta ne, shine farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce wannan shine alkhairi, shine mafi kyau, kuma shine hanyar da ya kamata bayi su bi. Dan haka waɗannan maganganu mu sa su a sikeli, mu auna su mu gani. So dole malaman tarihi da suka yi magana akan cewa tarihin da suka zo suka saba da waɗannan ma'aunai na Alƙur'ani da hadisi da waɗannan ma'aunai na malaman tarihi, to lallai lallai ya kamata a dube su A wancan mafuskanta da suka kawo suka ajiye, suka ce wa'annan ba su da tushe, ba su da asali, to yana da kyau a jingine su, a ajiye su. Na kaman callers ɗin suna da yawa.
To, da Allah bari mu ɗauki na ƙarshe kenan mu to saboda mun fara latti. To, na ji caller. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Masoyina, kana lafiya? Kana da Abdul Aziz ɗan agaji ɗan Nijar.
Masha Allah, Malam Abdul Aziz ɗan agaji ɗan Nijar, muna maka godiya, kana tare da Malam Aminu under 17.
Wallahi Sarki Zaki, na daɗe ina neman da zan samu in yi magana da kai. Sarki Zaki, ina
Wai, ya billahi, to gani.
Ubangiji Allah ƙara ma ɗaukaka.
Amin, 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 amin. Tare da mu gaba ɗaya.
Sarki Zaki, malaman nan gaba ban ware ko ɗaya ba, ina miƙa musu gaisuwa da fatan alheri.
Masha Allah, suna amsawa, suna amsawa.
Eh, me ake cewa, wannan malamin da ya hau ya riga ya aikin shi ya ƙare, magana cewa an tambayi wani abu babu, saboda tsakanin da Allah abun da ya rago cikin abun da ke buƙata, saboda
Wato Malam Aminu ya ƙare ko ya gama komi kenan.
Abun da sun kai na ƙoƙari cikin musulunci.
Na'am. Na'am.
Saboda ba abun da ke cikin mu sai a faɗi abun da mutum ya yi kahin ya musulunta, amma abun da ya ba musulunci ba mu je shi. Iman, ya dace duk kai ya bi ɗan adam baya abun da ya na laifi, to kuma Allah ya wanke shi ya kawo cikin musulunci, to ka faɗi kuma irin abubuwan da ya yi.
Na'am. Na'am.
Sarki Zaki.
Na'am, caller, muna jin ka.
Eh, me ake cewa, da Allah ina buƙatar, ko yake insha Allah na san sakona zai kai gare su.
Na'am.
Ina gaida babban masoyi na Saidi Junaidu.
Masha Allah.
Saboda mutum ne wanda wallahi ko ina cikin wani abu ni je wurin sai ji abin natsuwa.
Allahu akbar. Zai ji kan Allah ya yarda.
Akwai kuma Saidi Sheikh Nasir. Wallahi mutane ne wanda in dai ina zaune duran da ni ji wurin sai ji Allah ya bani natsuwa kansu wallahi.
Insha Allah za su ji duka in Allah ya yarda.
Sannan kai da kanka sarki, ina ma fatan alkhairi, ina roƙo ga Allah subhanahu wataala, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ka.
Amin, tare da mallumman mu gaba ɗaya su Malam Aminu.
Allah ya gafarta mu iyaye, Allah ya ƙara haska ma duniya da lahira.
Amin, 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 amin ya rabbi, amin summa amin.
Ina gaida masoyanka gaba ɗaya, ina musu fatan alkhairi, a huta lafiya.
Mun gode, mun gode. Jama'a callers, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ba za mu ɗauki kowa ba, kuma muna so malam ya ɗauki mintoci kaɗan ya mana ta'aliki, malam ya mana addu'a. Ka ku damu, tun da farkon zuwan malam kiga mun yi latti da zuwa malam, yanzu malam ya gane kan zai hau. Insha Allah akwai maudu'ai da yawa da za mu zo da malam, da malam zai zo ya warware mana in Allah ya so ya yarda. Jama'a ku yi haƙuri, shi yasa ba za mu ɗauki kira ba kuma. To bismillah Sheikh.
To alhamdulillah Sarki Zaki. Saboda haka muna godiya wa 'yan uwa duka gabaki ɗaya, kuma kamar yadda mai wannan magana na ƙarshe ya faɗa wanda ya kira daga Nijar ɗin nan, kaga magana ce wanda duk abin da muka faɗa a baya wato yana nunin akan a tsaya a haka. Idan mutum misali kafin ya shiga musulunci ya yi wani abubuwa, ya sha giya, ya nemi mata, ya yi kashe-kashe, ya yi kaza, da ya riga ya shigo musulunci an datse wancan abu, an ture. Saboda haka yau da ya shiga musulunci me ya fara yi?
Na'am.
Ko? Da ya shiga musulunci me ya fara yi? Abin da ya fara yi a musulunci shi zaka faɗa. Wancan da ya wuce ya riga ya wuce, ko a wajen Allah ya wuce. In a wajenka kuma ka ce bai wuce ba, zaka tara wa kanka zunubi, zaka tara wa kanka damuwa. Domin Allah yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu, ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithmun, sai ce wala tajassasu. Abinda ake kira tajsisi shine bin diddigi lungu lungu, sako sako na laifin mutum. Ko da yana cikin musulunci, ka dinga faɗan laifinsa ba alherinsa ba. To ya wanda kuma an wanke babu a fayil ɗinsa, kai akwai a bakinka. A fayil ɗinsa babu, kai kuma akwai a bakinka. Shi a wajen Allah ba laifi, kai kuma a wajen Kana tallata shi.
Amma kai kana cikin bakinka. Na'am.
Kai da ake kira shi tajsisi shine wato kana bin diddigi ka tattaro ka faɗa dan ka ɓata shi. To wannan Allah ya ce gwanda ka kama mutum ka yanka shi ka ɗauki namansa ɗanye ka ci, ya kuma sauƙi akan yin irin haka. Shine tajsisi. Ya ayyuhal ladzina amanu, kamar da Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ijtanibu kathiran min adh-dhanni.
Sai ce inna ba'da dhanni ithmun. To bayan ya gama maganan zato, sai ya dawo kuma ya ce tajsisi ma ya hana. Kaga ya hana abu biyu, ya hana mummunan zato, sannan kuma ya hana bin diddigin laifi ga wanda yake laifin ko da yana cikin musulunci. A nan aka samu hadisi wanda annabi yake cewa iyyakum, sai ce wal ghiba.
To jama'a, assalamu alaikum. Jama'a mu yi haƙuri, ina ganin network gun shehi ne. Shek zai dawo yanzu, ku yi haƙuri.
Ya fi muni akan wato zina, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suka ce to wamal gibatu ya Rasulullah? Sai ce zikiruka akaka bima yakra. Zikir, kalmar nan ta zikiruka akaka, to ya nuna maka dan uwanka ne musulmi, wato ka dinga muzanta dan uwanka musulmi tare da laifin da yake yi. Sai wani sahabi ya tashi ya ce ya ma'aikin Allah, idan abin da nake faɗa akan shi kuma baya yi ba? Sai ce to kuma wannan ai yafi giban mamuni, domin shi ka masa yanke ne, ka jingina mishi abin da baya yi. To a wannan tarihin na Hindu da Abu Sufyan akwai abubuwan da yanke ne, akwai abubuwan da giba ne. Sannan su Allah ya tun a can ɗin abin da shigansu musulunci an wanke su. Kai kuma yanzu misali waye saka cewa ka tallata ka faɗa abin da ba haka ba, ko kuma aka muzanta ka aibata? Ga kullum musulunci yana gaya mana man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai ce falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda in dai da imani a zuciyarsa da gaske, to in zai yi magana ya tauna maganar, ya kalli maganar, ya haska maganar, ya duba maganar. Idan sharri ce kada ya faɗa, idan alkhairi ne kuma ya faɗa. Shine man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Annabi yana baka shawara, in alkhairi ka faɗa, sharri kai shiru, kar ka faɗa. To in zaka rakito wani laifin da mutum ya aikata, an ce giba ne, ba a son a faɗe shi, ya shiga babin sharri. Idan kuma bai yi ba fa, ya shiga babi na buhuta ne, shi kuma ka masa yanke, shi kuma ya fi gibar bala'i, ita kuma gibar ta fi zina. Kaga abin mutum yana tara wa kansa matsala, yana tara wa kansa damuwa. Zina bala'i ce, wala taqrabu zina ka Qur'ani ya ce, sai aka ce ga abin da ya fita. Menene abin da ya fita? Yi da mutum baya nan. Menene yi da mutum? Mutum yana shan giya, yana sha, ba wai baya sha ba, yana sha, ka ce yana sha. A bayan idansa ka je kana gaya wani, kana ɓata shi, shine giba. To yin hakan ya fi zina. Sai aka ce ga abin da kuma ya fi wato gibar kuma bala'i, shine yanke abin da bai tabbata ba, mutum bai yi ba, ka yanko masa, ka jingina masa, ka ce yayi. To shi kuma wannan ya fi giba, giba kuma ta fi zina. To a wannan gurin kaga yana da kyau in mutum ya shiga musulunci, tunda Allah ya ce afallahu amma salaf, ko kuma a nassin Qur'ani ya ce wa aslaha balahum, ya gyara duk abin da suka yi a baya ya wuce, Allah ya yafe musu, fayil ɗinsu ba komai, sai abin daga yau suka fara yi na shiga musulunci shine ake rubuta musu na alkhairi. To kuma a tarihi da muka gani daga shigansu musulunci ba mu ga wani abu da suka yi wa musuluncin zagon ƙasa ba, wanda za a ce gashi bayan shigansu musulunci a tarihi a littafi kaza an rubuta, misali Abu Sufyan ya shiga musulunci, amma bayan shigansa musulunci ga zagon ƙasa da yake wa musulunci. Hindu ta shiga musulunci, amma bayan shiganta musulunci ga wani zagon ƙasa da take wa musulunci. Ba mu ga haka a tarihi ba. Shi sa ɗazu muka ba da open letter misali, muka ce to idan da wani wanda yake ganin cewa akwai wata dalili, saboda shi ilimi yana da faɗi, sarki zaki. Allah yana cewa wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Ta yi iya bincike na ni ban gano haka ba, amma wani a bincikensa ya gano haka. To kaga wannan filin kuma mai albarka, kamar wato fili ne na wasa ƙwaƙwalwa, kowa ana gayyatansa ba faɗa. A'a, hujja ne gashi, ka fi ni hujja, na bi ka, na accepting, na karɓa 100% wallahi. In na fi ka, kai ma ka karɓa 100%. Wannan shine hadafin wannan peji. Ba rigima ba ne, ba jayayya ba ne. A'a, dala'il da istishhadi ne da barahin ne, kawo naka yafi wannan. A'a, ka samu, na samu. To a zo a auna nauyin su, wanne ne mafi inganci? Nawa yafi, zo ka bi nawa. Naka yafi, in bi naka. A'a, ni ina da hujja, to zo ka bi ni, kai baka da shi. To bar wancan magana taka ba gaskiya bace, ta wuce gaskiya, zo ka bi. A'a, hujjojin mu 50-50 ne. To malamai sun rabu kashi 50 nan, nan 50 nan. So da haka to riƙe naka, riƙe naka, kar ka zagi na, kar na zagi naka. Duk akwai waɗannan matakan da ma'aunan a musulunci wanda musulunci ya ajiye mana. Amma in na yi leading ɗinka ko da da guda 5 ko 10 ne a cikin 100, ina da 60, kana da 40, to a ƙa'ida ni zaka bi. Amma an ka ƙi bi na, ba zan tilasta maka dole sai ka bi ni ba. Zaka iya riƙe naka hujjojin guda 40, ni ma ina da nawa.
Shikenan magana riga ya ƙare. Amma sharadi kar ka muzanta nawa, sharadi kar muzanta naka. Shikenan sai kowa ya riƙe nashi dalili. To in aka riƙe wannan, to za a samu maslaha. Shi harshe yana janyo wa mutum samun rahama, yana janyo wa mutum kuma samun azaba. Allah ya kiyashe mu. Dan haka wannan ɗan takaitaccen bayanai da muka yi, za mu tsaya nan da yake mu a nan Najeriya gashi har ana kiran sallan magariba ma, Sarki Zaki. Saboda haka za a ɗan mana afuwa a nan gurin wannan feji da muka shigo shi. Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya kuma ya ƙara masa ɗaukaka. Mai wannan feji shi ma Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa ɗaukaka da kuma wato kariya. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara maka wadata sarki. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ƙara maka kuma ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara maka kariya, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana son auliya, Allah ya ƙara mana son Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mana son Shehu Ibrahim. Muna roƙon Allah wannan hanya ta sufanci, Allah ya bar mu a ita da ƴaƴanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu, mu rayu a ciki, mu mutu a ciki. Muna roƙon Allah, Allah ya mana haka. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا ولا تجعل في قلوبنا غلا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا الله وارزق sarki zaki.
Amin shehi. Daloli shehi.
Da spam stalin. Allah warzuqna wa anta khairur raziqin.
Amin shehi na.
Allah ka biya mana bukatun mu.
Amin shehi na.
Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وبجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر دعوانا أن الحمد لله والحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To, Shek, insha Allah za mu yi fira ta kasan Allah su ya da Shek. Mun gode.
To ba damuwa sarki, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Allah saka da alkhairi. Allah. To jama'a, insha Allah zuwa anjima ƙarfe 8 agogo na Ghana, agogo na Najeriya. Za mu zo da limamin faida na Kumashi insha Allah. Akwai zantutuka da yawa da za mu je in Allah ya so ya yarda. To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gina Yaron Zaki.